To, irin ainihin abubuwan da suke faruwa a jihar Najeriya kenan. Bisa lokacin da 'yan ta'adda suka zo suna wucewa a gaban wato jami'an 'yan sanda na jihar Najeriya. Sai dai wannan abun kunya ne kuma abun tir ne akan cewar gashi 'yan bindiga, 'yan bandit sun zo suna wucewa a gaban jami'an tsaro na 'yan sanda. Sai dai kuma 'yan sandan ne su ne ma suke ɗaga musu hannu suna ce musu a dawo lafiya, Allah ya tsare. Yacce ka san su ne ma'aikatan, shine muka saka muku kaɗan daga cikin bidiyon irin abubuwan da suke faruwa a jihar Katsina da kuma Zamfara. Lallai babu shakka wannan abun kunya ne bisa irin abubuwan da suke ƙara faruwa a jihar Najeriya. Sannan kuma wannan abun kunya ne da abubuwan da suke ƙara faruwa a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Lallai babu shakka maganar da Davido ya yi a kwanakin da suka wuce, maganar gaskiya ya faɗe ta. Sannan kuma rigar da ya sa ya je show ɗin shi a ƙasar Amurka, wannan samsam ba mu ga laifin shi ba, sannan kuma ba mu ga rashin goyon bayan shi, nuna rashin goyon bayan shi ba. Saboda ya je ya kai irin abubuwan da suke faruwa a faɗin Najeriya ne. A lokacin da ya je bayyana irin halin da Najeriya take ciki, sannan kuma irin halin da Najeriya ta shiga a ciki. Lallai babu shakka inda Rarara ya fito kuma yana ƙalubalantar shi akan irin abubuwan da yake yi na rashin dacewa da kuma rashin ɗa'a da rashin biyayya. Wannan abun ne ya sa Rarara ya fito yake zagin Davido a irin abubuwan da suka faru da shi. Sannan kuma suke nuna irin rashin nuna tarbiyya da kuma nuna rashin hali da irin wannan abubuwan da shi Davido ɗin ya fito ya faɗa. A lokacin da Davido ɗin ya fito ya yi magana tur da gaskiyarsa, sannan kuma ya yi magana bilhaƙi da gaske. Shi dai Rarara ya fito ya ƙalubalance shi akan irin abubuwan da suke faruwa. A lokacin da Rarara sannan kuma ya ɗibi 'yan Kannywood, wato 'yan Kannywood na jihar Kano gabaki ɗayansu, suka je Abuja domin su tattauna a majalisa. Kuma suka kai wa shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, akan cewa Najeriya tana zaune lafiya, sannan kuma arewacin Najeriya babu wani abu da yake damun su. Inda babu shakka muke ganin kamar da su ake haɗa baki ake kashe 'yan uwanmu a Najeriya. Bisa irin abubuwan da suka faru na kwanakin baya wanda aka kashe Major Janar Rabe a garin Katsina. To mai saurare, za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan shine zai baka damar samun labaran ku da zarar mun ɗora akai-akai. To ga iyakanin abubuwan daga misali ga iyakanin abubuwan da suke ta faruwa a gida Najeriya. Sannan kuma wannan abun muna rashin nuna goyon baya ga 'yan Najeriya bisa irin abubuwan da suke ta faruwa a 'yan tsakakin nan. A lokacin da wasu matasa suka kama wata baiwar Allah malamar Islamiyya a Mararrabar Jos, sannan kuma suka yi mata laƙani da ɓarauniyar yara ce. A lokacin da suka kama ta suka kashe ta, sannan kuma suka ƙona gawarta tare da wani mashin na ɗan sanda, inda ake ganin ba laifin kowa sama da laifin DPO da ya ɗauke ta ya miƙa wa al'umma. A matsayin shi na hukuma bai kamata a ce har ya iya ɗaukan mai laifi ya miƙa wa al'umma ba, saboda abin da ya san bai dace ba. Lallai babu shakka irin wannan abubuwan da suke ta faruwa na ta'addanci a Najeriya, wannan abin tur da hali ne. A lokacin kuma da ake ganin a yanzu haka a kwanan nan sama da kwana 3 ko kwana 4 an ƙara yin passing out na sojoji a Najeriya. Shi dai ana ganin cewar da passing out ɗin da ake yi na ƙarin sojoji da ake samu da kuma rashin shi duk ɗaya ne a Najeriya. Tunda har kullum har ila yau an ƙara samun tsaron da za a samar da shi a gida Najeriya. Kullum lamarin tsaro ƙara taɓarɓarewa yake a nan gidan Najeriya. Har yau ba a san yaushe ne canji zai zo ba a faɗin Najeriya na rashin tsaro da kuma rashin abubuwa da ake gudanarwa. A lokacin da wasu suka fito suna nuna rashin goyon baya ga wannan mulkin da ake musu na zalunci. To mai saurare, a nan za mu dakata.